Ina nanatawa, duk limamin da ya yarda ya haɗa wa mutane sallah ba tare da dalilin da yake da hujja daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga Ubangiji ba, wallahi zai amsa tambaya a wurin Allah. Sannan duk mamun da suka yarda suka bi haka ko suka matsa wa liman aka yi haka, to su yi taka tsantsan, domin sai sun amsa wa Allah me yasa suka haɗa sallah ba akan lokacinta ba, kuma dalilin bai kai abin da zai sa a haɗa ba. Kuna fahimta? Idan kuskure ne ana ruwa ku tashi ba a haɗa sallah ba, to wannan kuskuren gara a yi shi akan a haɗa alhali dalilin bai cika ba ta hanyar kuskure. Kun fahimci wannan? Gara kai kuskuren a ce wane baya son haɗa sallah kuma sunna ce, gara kai wannan kuskuren akan kai kuskuren a ce wane ya cika sakaci wajen haɗa sallah. Saboda duk wanda bai haɗa sallah a lokaci guda saboda dalilin ruwa ba, Allah ba zai kama shi me yasa ba, saboda ya tsaya akan asali ne. Amma duk wanda ya haɗa, sai Allah ya tambaye shi me yasa ka haɗa. Idan dalilin ya kai, sai ka wuce. Ina fata an fahimci wannan. Wannan sakacin da muke yi na haɗa sallah barkate, asalinsa addinin Shi'anci ne, ba na Ahlus Sunna ba ne. Su ne suke da wani hukunci wai shi jam'u zuhuraini da kuma jam'u al'isha'aini.
Da manzo Allah ya faɗa shine gaskiya, ba a cin gyaran shi, ba a yi mishi ƙari, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To jama'a, kun ji wannan. To wannan ruwa ko da bai faru ba, sai dai aka ga ga hadari ya taso. In muka bar hadarin nan ya sauka har ba mu sallar magariba da isha ba, muka ce bari mu sallar magariba, in ko muka tafi gidajenmu, to ruwa ba zai bari a dawo a yi sallar isha ba. Yanzu ba a yi ruwan ba kenan, hadari ne taso ganga ganga, sai a yi marmaza a yi sallar magariba, a yi sallar isha nan take ba tare da jinkiri ba ko kaɗan. Matuƙar lokacin magariba ya shiga, kawai sai a kira sallar magariba, sai a tashi a yi iƙama. Ana idar da sallar magariba, sai a tashi a yi iƙama, sai a yi sallar isha, shikenan sai kuma a tafi gida. To da za a ce kuma mun idar da sallar ishan kenan, sai kuma ruwa ya goce yadda ba za mu iya fita masallaci ba fa, sai muka zauna a masallaci har lokacin isha ya zo ya yi, babu sakewa a kanmu, babu ramuwa a kanmu, sallar mu ta riga ta yi, ta wuce insha Allah. Sai dai kawai an gama ruwa kowa ya wuce tafi gidan shi. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Haka kai kuma da a ce zaka je ka yi sallar magariba, misali a ce daga Sabon Garin Zaria sai ka iso nan Muciya, ka zo sai ka samu ab ga mutanen Muciya har sun yi sallar magariba sun tashi za su haɗe ta da isha, a halin kai kuma a Sabon Gari kayo magariba ne kawai, kana zuwa sai ka shiga ai isha da kai, sai ku gudu ku tafi gida tare. Ya halatta, duk wannan sunna ta yi sassauci ainihin akai. To kamar yadda ka ji ruwan sama ɗin nan, duhu, caɓi, tsoron wani abu da zai iya biyo baya, kwatankwacin irin yadda gwamnati take sa doka in an yi rikici ko an yi juyin mulki, a ce ainihin ƙarfe 7 daidai to ka a sake ganin wani a waje, sai kuka zo sai kuka tashi za ku yi sallah. Kar ku ce to tun da haka ne bari mu yi sallar nan ta ainihin magariba kuma a tafi gida, kowa ya sallar isha a gida. A'a, ko kuma a ce ko da tsiya ko da arziki sai an dawo an yi sallar ainihin isha daidai lokacinta. Duk wannan ba sunna ba ne. Sunna shine sai ku haɗa sallar magariba ɗin da sallar isha a wannan farkon lokaci. Me yasa? Saboda tsoron za a turo sojoji da za su zo su wulaƙanta ku. Shikenan kuna idar da wannan sallar magariba da isha a lokaci guda, sai kowa ya shiga gida. Haka iska. To duk waɗannan abubuwan mai yawan ana faɗi, kai kana rayuwa a wasu ƙasashe waɗanda babu irin waɗannan larurorin, sai ka gaza fahimta. To wannan shi ake kira gidadanci a cikin rayuwa. Shine kai abin da kake gani ƙasar ku Najeriya ai ba a yin iskar da take hana kai da komowa. To ka tabbata ba gidaje, ma'ana kai ƙasar ku kaɗai ka sani, baka taɓa jin labarin wata ƙasar ba. Akwai ƙasar da sai a kwana 5 ane musu iska. Don haka su in suka tashi gini ba ma yayuwa ai ginin nan da bulan ƙasa, bai yiwuwa ma ai ginin nan da bulan siminti, dutse ake sassaƙawa kawai ana gidaje, saboda duk irin ginin da aka yi da ko menene in iska ta zo za ta sukukuce shi ta watsar da shi. Don haka sai dai a samo injina a fafe dutse kawai, da haka suke gidajensu, ko kuma in ma har za a yi bulallukan sai dai a faffasa duwatsu, da haka za a yi ginin. Saboda me? Iska suke da ita mai ƙarfi wadda take jijjige komai. To irin wannan iskar tana ainihin halattar da su mutanen garin in suka san da ta taso fa to ba sauran kai da komowa, to sai su sauri su haɗe sallah azhar da la'asar.
In kuma lokacin sallar magariba ne, su haɗe sallar magariba da isha, yadda in suka shiga gidajensu suka kulle kuma sai ran da suka samu fitowa. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Zaka ji suna yin irin su a ƙasashen Bosnia, ƙasashen Armenia, ƙasashen Ingila. Zaka ji ana Hurricane George da sauransu. Iska ce da za ta zo ta kashe mutane, ta karere falwaya, ta tura manya-manyan bishiyoyi. Iska ce mai ƙarfi matuƙa ƙwarai da gaske. To duk waɗannan an yi sassauci ainihin akan haka. Sannan kuma akwai aljam'u lil haja, shine halin buƙata ce, ba ruwa, ba iska, babu wani dalili, sai dai likita ne kai misali, za ka shiga ɗakin tiyata, za ka yi wa wani aiki wanda in ka fara aikin nan tun lokacin sallah azhar, ƙarshen ta sai rana ta faɗi za ka gama. To shari'ar musulunci ta yi maka sassauci akan sai ka ainihin yi sallar azhar, sai ka ainihin yi sallar la'asar haɗe, sai ka shiga ka fara aikin tiyatan nan har sai lokacin da ka gama sai ka fito. Yanzu aka tambaye ka me yasa ka haɗa sallah azhar da la'asar, sai ka ce alhaja, na samu kaina a halin yin buƙatar haka ne kawai. To wannan malamai sun tabbatar da cewa ya halatta, matuƙar dai ba wata ainihin ɗabi'a ce za ka ɗauka akan haka ba. To a nan ne kaɗan da yake wannan ita ce mas'ala ta ƙarshe, zan karanto mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akan haka daga sahabi Ibnu Mas'udin, a Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara mishi yarda. Wata ran aka ce an idar da sallar la'asar ya fara wa'azi, wa'azi wa'azi, lokacin sallar magariba malam ya ki tsayawa. Aka ci gaba da wa'azi lokacin isha ya malam ya ki tsayawa. Wani ya leko ya ce sallah sallah akar makallahu. Ibnu Abbas ya ce tafi ka bani wuri, mu zaka karanta, mu zaka sanar sunna, mu da muke sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gashi shine ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama az-zuhra wal asr jami'an bil Madina fi ghairi khawfin wala safarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haɗa sallah azhar da la'asar a Madina, babu tsoro babu halin tafiya, yana zaune daren daƙam a Madina. Qala Abu Zubairi fasa'altu Sa'idan lima fa'ala zalika. Sai na tambayi wani malami mai suna Zubair, in ji ainihin wato Sa'id, in ji Abu Zubair mai riwaya. Qala sai ya ce sa'altu Ibn Abbas kama sa'altani, kamar yadda ka tambaye ni ma sai da na tambayi malami na Ibn Abbas. Fa qala sai ya ce arada Allah yuhrija ahadan min ummatihi. Manzo Allah ya haɗa sallah azhar da la'asar ne ba wai don saboda akwai buƙatar ruwa ko akwai tafiya ko akwai matsala, a'a, ya yi haka ne haka siddan don in wani cikin al'umma shi ya aikata kar a ga ya aikata laifi. Wato Annabi ya yi haka ne don ya ba mu kafar ran da muka samu kanmu a halin kunci na buƙata sai mu iya ainihin haɗe wannan sallah ɗin. Wa anhu qala, haka dai shi Ibnu Abbas ya ce jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama baina adh-dhuhri wal 'asri wal maghribi wal isha'i bil Madina fi ghairi khawfin wala matarin. Ibnu Abbas ya ce manzon Allah ya hada sallah azhar da la'asar da magariba da isha a Madina, babu tsoro babu ruwan sama. Qila ibn Abbas, sai aka ce wa Ibnu Abbas ma arada ila zalika, me kake ganin ya kai Annabi ya haka, me yasa kake ganin Annabi yake nufi da haka? A ce ba gaira ba sabab, babu ruwa ba tsoro ba iska ba tafiya ba komai, haka siddan a ƙiyin sallah azhar a bari sai la'asar ta yi kuma sannan a zo a haɗe a yi. Qala sai ce arada Allah yuhrija ummatahu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata haka ne dan kai ya kuntata wa al'ummar shi. To shine manyan malaman musulunci da suka tashi fassara wannan hadisi sai suka fassara da cewa wannan ana nufin aljam'u lil haja, idan mutum ya samu kanshi a halin buƙata. To shine sai suka tafi suka yi ta misalai akai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya ce da za a samu wata mata mai sai da masa, waina ko gurasa, ta riga ta haɗa kullinta. To wannan Hausar mu Kanawa kenan da zage-zage, Sakkwatawa a wurinsu wannan kalmar lahani ce. Kullu za a ce a ƙasa Sokoto. To kullu ta haɗa kullunta za ta yi waina, sai ta ga in ta tsaya sallah a zahar kullun nan zai kumbura, ta sake ci gaba da aikinta bayan azahar, ta sake tsayawa la'asar, kullunta zai kumbura. Sai Ibnu Taymiyya ya ce to tun farko sai ta ci gaba da tuyar wainarta, misali tun 12 rana ne, tun 11 rana har zuwa ƙarfe 3 na rana. In ta gama tuyar ta fas, sai ta ainihin yi wanka, sai ta ci gaba da ainihin sallah azhar da la'asar. Yanzu ta yi jam'u ta'khirin kenan, ta jinkirtar da azhar ta kai ta lokacin la'asar.